Bismillahirrahmanirrahim. Allon sihiri. Babi na 29. Na san wasu za su ce ya aka yi ne labarin kamar ya canza. So ba canzawa ya ba, duk a cikin allon sihiri ne. So in kuka fahimta za ku ga cewar shi Lubaini ya zama sarki ne, ga kuma Suhailat ɗin sun ƙara haɗuwa da ita. To idan kuka ci gaba da bibiya za ku gane inda ake so a je insha Allah. Kawai dai ku ci gaba da kasancewa da mu insha Allah. Al'amarin Sarki Lubainu kuwa, tun da ya ga an bai wasu Suhailat masauki da abinci mai kyau, sai ya tafi zuwa turakarsa cikin tsananin farin ciki. A wannan rana dai sai da gaba ɗayan fadawansa da hadiman gidan sarautar suka san cewa lallai yana cikin farin ciki. Domin sai da halayensa suka sauya nan take. Kawai sai ya kama yi wa mutane kyauta ta ban mamaki da ba zato. Sannan ya ‘yanta bayi tamkar ya samu waraka daga larurar da ta addabi rayuwarsa. Kai a wannan ranar dai Sarki Lubainu kasa barci ya yi. Domin duk sa'in da ya runtse idanuwansa domin ya yi baccin, sai dai ya ga fuskar jaruma Suhailat na yi masa murmushi. A taƙaice sai yadda Sarki Lubainu ya ga rana haka ya ga dare a wannan ranar. Ita kuwa jaruma Suhailat baccinta ta yi ta more har da munshari. Ko da ta farka da safe sai ta ji zuciyarta na faman bugawa. Alamar cewa akwai wani abu da ke shirin faruwa marar daɗi a gare ta, ko kuma ga jama'arta. Ko da gama ayyana hakan a cikin zuciyarta, sai hankalinta ya ɗugunzuma ainun. Bisa wannan dalili ne ta ɗauko madubin tsafinta ta shafa shi da hannun hagu, ta shiga bincike. Nan take ta ga duk abin da ya faru ga Sarki Lubainu a gaba ɗayan rayuwarsa, da matsalar da ta addabi rayuwar har da baccin da ya kasa yi sakamakon kamuwa da sonta da begenta. Ko da ganin wannan abu, sai nan take ta ji ta kamu da tsananin tausayin Sarki Lubainu. A karon farko da ta ji sonsa ya ɗan ɗigu a cikin zuciyarta. Jarumar Suhaila ta ci gaba da bincike akan rayuwarta da Sarki Lubainu. Ai kuwa sai ta ga wani babban abin tashin hankali, wanda in dai tana raye da Sarki Lubainu sai ya faru. Ba komai ne wannan abun ba face mugayen yaƙe-yaƙe wanda za a yi miliyoyin rayuka da dukiya da kuma tsananin wahala ta gaban kwatance. Ko da ganin haka, sai jaruma Suhailat ta ayyana a ranta cewa ba za ta taɓa baiwa Sarki Lubainu fuskar da za su yi soyayya ba. Abin da za ta yi ƙoƙarin yi shi ne ta tabbatar da cewa ita da jaruman sun samu nasara a cikin wannan gasa da Sarki Lubainu ya shirya. Bayan jaruma Suhailat ta gama yanke wannan hukunci ne, sai ta miƙe da sauri ta je ta yi wanka da kanta. Domin wannan karon kuyangin ba su zo ba tunda sun koya mata yadda ake yin wankan. Ko da ta fito daga kewayenta ta shiga ɗakin barcin domin ta sanya tufafinta na fita farauta, sai ta yi arba da wasu tufafi masu kyawun gaske irin nasu na mata bisa kan gadon nata. Wata kuyangar sarki na tsaye a gefe ɗaya. Ko da kuyangar ta ga jaruma Suhailat ta shigo ɗakin, sai ta zube ƙasa gabanta ta yi gaisuwa, sannan ta ɗago kanta ta dube ta ta ce, "Ya shugabata, sarki ne ya turo ni na sa miki wannan tufafi, saboda ya gayyace ku zuwa fadarsa ke da mahaifinki. Kuma akwai manyan baƙin sarakuna da suka zo halartar wannan biki da aka saba yi a wannan gari namu a rana irin ta yau." Ko da jin wannan batu, sai jaruma ta dubi wannan kuyanga da alamun mamaki ta ce, "Wane irin biki ne wannan haka?" Kuyangar ta ce, "Gasa ne na raye-raye da kaɗe-kaɗe gami da waƙe-waƙe. Wanda duk ya lashe gasar, sarakuna na ba shi kyaututtuka. Wani ma sai ya samu sarkin da zai ba shi kwangila ta ɗauke masa kewa har izuwa ƙarshen rayuwarsa. Yana biyan shi albashi mai tsoka." Ko da jin wannan batu, sai Suhailat ta kamu da murna. Saboda a rayuwarta tana son kallon abubuwan nishaɗi irin haka. Ba tare da wata matsala ba ta amince aka sanya mata wannan riga mai daraja. Aka yi mata kwalliya ta gani ta faɗa. Ko da kuyangar ta kai ta gaban madubi suka tsaya ta kalli kanta, sai ta cika da tsananin mamaki. Da farko razana ta ɗanyi ta ja da baya, don zato ta yi wata aljana ce mai kamar ta a jikin madubin. Sai da ta shafa hannunta a jikin madubin sannan ta tabbatar hotonta ne a jikin madubin, ba aljana ba ce ba. Cikin murmushi Suhailat ta dubi kuyangar ta ce, "Kai ni masaukin mahaifina." Nan take kuyangar ta wuce gaba, jaruma Suhailat na biye da ita a baya. Duk inda suka wuce dakaru, bayi, barori da kuyangi, kamar babu mai rai a cikinsu.
Saboda dukkansu sun zauna kamar gunki, suna masu ƙura masa idanu. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face ganin tsananin kyawun jaruma Suhailat. Gashi kuma wannan riga da ta saka ba ƙaramin kyau ta yi mata ba. Da shigarsu cikin ɗakin sai Suhailat ta sake cika da mamaki. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face ganin mahaifinta Sadauki Zahar zaune a kan kujera cikin tufafi na alfarma, tamkar wani basarake. Ko da Sadauki Zahar ya hango Suhailat a cikin wannan kyakkyawar shiga, wacce ta ƙara fito da tsananin kyawunta da ƙwarjininta, sai ya miƙe tsaye cikin matuƙar farin ciki ya tare ta suka runguma juna. Sannan ya janye jikinsa daga cikin nata ya dube ta cikin alamun matuƙar damuwa ya ce, "Ya ke ‘'yata, shin kina da labarin cewa inda za mu je yanzu tare ne na sarakai da manyan masu faɗa a ji?" Jaruma Suhailat ta gyaɗa kai ta ce, "Na sani ya Abbana, kuma ka kwantar da hankalinka. Babu wani sarki ko attajiri wanda ya isa ya mallake ni da ƙarfin arzikinsa. Na san wannan ce damuwarka." Ko da jin haka, sai Sadauki Zahar ya yi murmushi ya ce, "Wannan gaskiya ne ya ke ‘'yata. To amma wane mataki za ki ɗauka don kaucewa hakan? Ki sani cewa da zarar sarakan sun gan ki za su ɗimauce kuma su fara tunanin hanyoyin da za su bi su mallake ki ta kowane hali." Jaruma Suhailat ta sake yin murmushi a karo na biyu ta ce, "Kada ka damu ya kai Abbana, domin tuni na ɗauki mataki a kan hakan. Kai dai kawai ka zuba ido ka ga abin da zai faru." Gama faɗan haka ke da wuya sai ga wani hadimi ya shigo cikin turakar da sauri. Ya dube su ya ce, "Sarki ne ya turo ni na yi muku jagora izuwa fada." Ba tare da ɓata lokaci ba jaruma Suhailat da Sadauki Zahar suka bi bayan wannan hadimi suka nufi fadar. Filin fadar ya cika ya batse da bil'adama. Duk inda mutum ya hanga babu abin da zai gani face kawunan mutane rututu. An kange tsakiyar filin da wata katangar ƙarfe. Makaɗa, mawaƙa da 'yan rawa sun jeru a gefe sahu-sahu a can sama bisa wani gini mai tsawo, wanda ke ɗauke da matattakala. Sarakai ne a zazzaune an shirya kayan ciye-ciye da shaye-shaye a gabansu. Tuni a wannan lokaci an fara gabatar da sauran jama'a kuwa sai idanuwansu suka kakkafe, bakunansu suka wangame, saboda kallon kyakkyawar surar da ke wucewa ta cikin tsakiyar fadar, wato jaruma Suhailat, tare da muƙarrabanta. Nan take Sarki Lubainu da dukkanin sarakunan da ke kewaye da shi suka mimmiƙe tsaye don tarbar jaruma Suhailat da tawagarta. Su dai sarakunan sun yi zaton cewa Suhailat wata shahararriyar sarauniya ce daga wani ɓangare na duniya, don haka ba su san sa'ad da suka kama risina mata ba, suna gaishe ta. Shi kansa Sadauki Zahar an zata cewa sarki ne, saboda kwarjininsa da yanayin shigar da ya yi irin ta manyan sarakai ce. Cikin hanzari Sarki Lubaini ya tarbi jaruma Suhailat da mahaifin Sadauki Zahar, ya raka su har zuwa inda aka tanadar musu suka zauna. Sannan shi ma ya koma gaban karagarsa ya tsaya, ya fuskanci jama'a. Nan fa fadar ta yi tsit, kamar mutuwa ta gifta. Aka zuba wa Sarki Lubaini idanu ana sauraron a ji bayanin da zai yi. Sarki Lubaini ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Ya ku manyan baƙi da dukkanin jama'a da ke wannan wurin, ina yi muku barka da zuwa wannan babban taro wanda muka saba yi a duk shekara a wannan birni namu mai albarka na Istanbul. Bayan haka ina mai yi wa jama'a bishara da cewa
Wannan taro taro ne na daban kuma na musamman wanda ba mu taɓa yin kamarsa ba. Saboda wannan karan muna da waɗansu baƙin na musamman masu ɗimbin baiwa da daraja, kamar yadda kuka ga shigowarsu a ƙarshe zuwa cikin wannan taro. Wannan baƙi sun zo da zaƙwaran sadaukai kuma jarumai har guda 20 waɗanda za su yi gasar ƙarfin dantse da dakarun birnina. Ina mai yi wa jama'a albishir da cewa ni ma ina cikin jaruman da za su yi wannan gasar jarumtaka. Ko da Sarki Lubaini ya zo nan a zancensa, sai mutane suka ruɗe da shewa gami da tsananin jarumtakarsa da sadaukantakarsa, don haka suna son kallon gumurzu. Al'amarin jaruma Suhailat da mahaifinta Sadauki Zahar kuwa, ko da suka ji cewar Sarki Lubaini ma zai shiga wannan gasar jarumtaka da za a yi, sai suka kamu da tsananin mamaki, kuma tsoro ya ɗarsu a cikin zukatansu, domin ba su taɓa zaton cewa hakan za ta faru ba. Cikin kaɗuwa jaruma Suhailat ta dubi Zahar a cikin ƙaramar murya a daidai kunnensa ta ce, "Ya kai Abbana, yanzu me abin yi? Idan har muka bari Sarki Lubaini ya shiga wannan gasa mu za a cinye.
Sadauki Zahar ya numfasa ya ce, "Maganar ki dutse ce, don haka ina ganin cewa ni ma zan shiga gasar, saboda na tare shi." Jaruma Suhaila ta girgiza kai ta ce, "A'a, ba za ka tare shi ba, ni ce daidai da shi, domin karen bana shi ke maganin zomon bana. Yadda yake taƙama da ƙuruciya da ƙarfi, ni ma haka nake taƙama da su. Kai kuwa shekarunka sun fara nisa, zai iya amfani da wannan damar ya yi saurin galabaitar da kai, don haka kawai ka bar ni da shi." Sarki Lubaini ya ci gaba da bayani yana mai cewa, "Ya ku jama'a, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba ina kira ga waɗannan manyan baƙi namu da su fito da jaruman gasarsu guda 20 su gabatar da su a tsakiyar fili, sannan mu ma mu gabatar da namu. Bayan nan za a yi gasar jarumtaka guda ɗaya jal a wannan rana, sannan a ci gaba da gasar nishaɗi." Ko da gama faɗin hakan, sai Sarki Lubaini ya koma kan karagar mulkinsa ya zauna. A sannan ne Sadauki Zahar da Jaruma Suhailat suka miƙe tsaye suka kira jama'arsu, suka koma gefe ɗaya a cikin filin fadar. Suna ware sadaukan da za su yi wannan gasa. Bayan sun gama ware jarumai 18, sai Jaruma Suhailat ta sanya ɗamara a kan rigar da ke jikinta, ta kawo takobi ta saƙale ta a kuban cinyarta ta dama, sannan ta riƙe garkuwa ta shiga cikin jaruman gasar ta tsaya. Nan take shi ma Sarki Lubaini ya cire alkyabbarsa, ya sanya ɗamara, ya ɗauko tasa takobin da garkuwa, sannan ya shiga cikin jaruman gasar, ya zamo cikon na 20. Tuni a wannan lokaci sarakai da ragowar jama'a 'yan kallo sun cika da tsananin mamaki. So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.